Fahimta, duk abin da ka sani a siyasa idan ya faru ba sabo ba ne. Amma na ɗauka za ka yi maganar taronmu da muka yi na shugabanni na jihar Kano da muka yi a Abuja.
Shi da ma muke so mu zo kai.
To don haka wannan taro ina so in gaya jama'a, mu jama'iyyar APC mun ɗinki, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya, babu hamayya a cikinmu.
A cikin jam'iyyar APC?
A cikin jam'iyyar APC gaba ɗaya ta jihar Kano yanzu babu hamayya. Mai isa kullum dama abin da Arewa take magana, mutum ya yarda da zamani, mutum ya yarda idan Allah ya ɗora shi ba mai sauke shi, in kuma Allah ya sauke shi ba mai ɗora shi. Taron da aka yi, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon national chairman, tsohon gwamna a jihar Kano, ya yarda cewa a jihar Kano Barau shine jagora.
Ta yaya?
Kwari da kansa ya faɗa. Ice shi ne jagora, ice na farko bara mu fahimtar da ku. Waye mai daraja ta ɗaya a Najeriya? Aka ce Tinubu. Waye mai ta biyu a Najeriya? Ice Kashim. Waye na uku? Ice Senate President. Waye na huɗu? Ice Speaker. Waye na biyar? Aka ce Deputy Senate President.
Wane ne ya faɗa haka?
Wannan shi yake lissafi da kansa a wajen taron.
Shi Ganduje ke.
Mai girma Ganduje. Yace to kaga dan haka Barau shi ne na ɗaya.
Shi ne kenan jagora yake nufi?
Shi ne jagora yanzu. To kaga tun da ya faɗi wannan, mu dama abin da musa muke ƙalubalantakar su, Arewa take ƙalubalantakar su, saboda ba su yarda cewa su Allah ya yi su ba, amma dan me Allah ya yi Barau suke ba za su bi shi ba. To amma yanzu tun da sun bi shi, mu ma mun bi, babu rigima. Kuma yanzu a cikin mu ba mu ce kowa kai ya fito takara ba, kowa ya fito takara, amma ko mara kare ya san cau, saboda ba dan wani abu ba, a fito a zuba, fito da ɗan takarar kan, fito da namu Barau Jibrin, ba dan wani abu, kuma a zo a yi zaɓe na gaskiya, ba zaɓe na ƙarya ba, ba zaɓe na bige ba. Dole ne su sani yanzu Barau ya girma, wa inda shi kansa Ganduje ya san Barau ya girma yanzu, kuma girman nawa yi Allah ne ya yi masa, kuma Barau yanzu ya girma. Don haka mun yadda Barau mu shi muke yi, Arewa Barau take yi, al'ummar jihar Kano, talakawa na APC Barau suke yi.
Amma zaman doya da manjan da ake ta yi ba, an ga shi Barau tare da Murtala Sule Garo, duk da siyasar su tana da saɓani tsakanin su.
Wa da ƙani ne wannan, mun daina irin wannan shashashen siyasa.
Amma yanzu an daina wannan rigima ke.
Wannan shirme ne don Allah, magana ce ta da lokacin kafin a yi wannan zaman. Zama an ɗinke, an zama uwa ɗaya uba ɗaya. Murtala yana da buƙatar fitowa takarar gwamna ya fito. Haka kuma mai girma ɗan majalisar tarayya Abubakar Kabiru Abubakar na Bichi, shi ma an zai fito takarar gwamna ya fito. Haka idan Murtala Sule Garo zai fito takarar gwamna, shi ma ya fito. Idan AA Zaura zai fito takarar gwamna, shi ma ya fito. Idan Gawuna zai fito takarar gwamna, shi ma ya fito. Amma aiki da hankali ya fi aiki da agogo.
To amma
Mu 'yan jam'iyya ba za mu zaɓi mutanen da wa.
yana hannun Shugabancin jam'iyya a yanzu da delegate delegate da suke zaɓe, su wane ne suke da su a hannunsu yanzu?
A'a, yanzu wannan magana delegate delegate ake kasan dai delegate ɗin nan ba za su tafi wancan zaɓen ba. Dole za a rushe a sake zaɓe.
Za a sake sabon shugabanci.
Dole a sake sabon shugabanci na jam'iyya, kuma dole a sake sababbin delegate. Sannan dole a rushe waɗannan marasa amfani waɗanda ake cewa su ne jagorori. Yanzu muna kiransu, sun girma, su yadda su karɓi girmansu, wa inda Ganduje ya yadda yanzu Barau shi ne jagora. Haka kuma Abdullahi Abbas ya yadda Barau shi ne jagora. To dama mu rigimar da muke kenan, ba ma rigima da kowa yanzu.
Amma kwamanda, ka a ce ba ka ari bakin su ka ce musu albasa.
Ba wani magana albasa, ai Gandujan a wajen taron haka ya faɗa.
Wannan taro Yi shi da bakinsa.
Shi da bakinsa ya faɗa.
Ya ce Barau shi ne jagoran APC.
Domin sai da Ilisa ya ce mai mukami na ɗaya nawa ne, na biyu, na uku, na huɗu, waye na biyar? Aka ce Barau ce, to shi ne jagora.
To amma misali, Alhaji Abdul Taimaki Kwamanda, batun taron nan na APC cewa aka yi gaba ɗaya hantar jagorori da shugaban.